Mai girma gwamna yana son zai sa ma kowace ward a asusun ta ₦10 miliyan, wanda wannan miliyan 10 an sa ta ne saboda su 'yan kwamiti da tare da al'umma su riƙa identifying ɗin wani irin aiki ne ɗan ƙarami wanda gwamnati za ta iya ba su su yi, sai su turo mana nan mu ba su clearance su ɗauki kuɗin nan su yi. Kaga wannan ci gaba ne wanda aka yi dan saboda mutane su kawo ma kansu ci gaba, an ba su gwamnati. Kuma wannan approach ɗin shi muke kira bottom up approach, ta yanda mutane za su riƙa taking ownership, ta yanda mutane za su zamo suna yin abubuwan da suke so na more rayuwa a yankinsu ba tare da wani ya zo ya yi masu ba ta hanyar za a ko suna so ko ba sa so.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kamaluddin Kabir, kuma ni ke jagorantar wannan shiri na cigaban al'ummar jihar Katsina. Wato shi wannan shirin, daga ranar da aka ƙirƙire shi zuwa yau, mun yi ƙoƙarin kafa kwamitocinmu da za mu yi aiki da su a wards guda 361, wato communities 361. Kuma bayan mun kafa wa'annan kwamitocin, mun ba su liberty na su identifying ɗin secretariat su wanda gwamnati ta yi proposing, ko in ce ta ayyana yin amfani da TB centers, wato da aka gina a can baya na gwamnati, wanda za su zamo sakatariyar mutanenmu da za su riƙa aiki, ko in ce kwamitocin, a wannan ward ɗin. Sannan kuma bayan sun yi wannan, mun kuma ƙara jaddada ƙoƙarin raba fara aiwatar da wannan shirin ta hanyar rabon ayyukan abubuwan da za a yi na inganta noma, ta hanyar rabon tarakta, ƴar ƙaramar tarakta, ko in ce ɗiyar tarakta, hand power tillers a guda 3,610, wanda aka ba kowane community guda goma goma. Sannan kuma mun kuma raba famfo mai amfani da hasken rana, wanda shi ma mun raba guda 3,000, ko in ce muna cikin raba guda 3,610. Haka kuma daga lokacin zuwa yanzu muna cikin rabon taki, wanda muke raba buhu 36,100. Kowace ward muna ajiye mata buhu 100, wanda kuma muna raba shi shi kyauta ne. Shi kuma wancan muna ansar kamar, bari in ce, tukuici, inda hand power tiller da ake saida ta miliyan 1.200, yanzu gwamna ya ce a saida ta akan ₦150,000. Ai kaga tukuici ne muke ansa daga hannun al'umma. Haka kuma shi ma famfo akan 700,000, amma mun saida shi 100,000, shi ma ai kaga tukuici ne, inda just 10% na kuɗin ne aka ansa. So wannan abu ne na ci gaba, wanda kuma yanzu haka muna kan ƙoƙarin rabon awaki da ake son a yi, wanda za mu inganta kiwon dabbobi. A kowace ward za mu raba awaki wajen guda 90. So wanda wani shiri ne na daban wanda muke son a yi don a inganta kiwo, saboda mutane da dama an insecurity ya kori awakin, babu dabbobin da sauransu. Yanzu gwamnati tana son ta inganta wannan, ya kasance muna ɗaya daga cikin primary producers na nama a cikin wannan jiha tamu, a ƙasar nan tamu. Sannan kuma a yanzu haka mai girma gwamna ya ba ma Katsina Youth Craft Village umarni, sun ba mu admission ɗinsu, wanda sun ba mu slot 361, wanda kowace ward su da kansu za su nemo mutum ɗaya wanda suke ganin suna son a yi masu training ɗin shi akan ko dai gyaran waya, ko kuma gyaran mota, ko gyaran tailoring, ko kuma other trades ɗin, har da plumbing. Saboda akwai mutane da yawa za ka ga cewa suna faɗan cewa a ward ɗinsu gyaran famfo ma da za a musu sai sun tsallaka wani local government ɗin sun nemo. So yanzu abun ya koma kowane ward muna ƙoƙarin mu samu mutum ɗaya da za a yi. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muke cikin yi kenan, wanda a yanzu haka ci gaba suke da zuwa daga wannan sai wannan, ana ta yi, ana ƙoƙarin ƙara haɓaka wannan ci gaban na al'umma. Sannan kuma at the same time, a kwanan nan insha Allahu, ba zai nan da ba zan ce maka wata ba, ba zai kai wata ba, don saboda mai girma gwamna yana son zai sa ma kowace ward A asusun ta naira miliyan 10, wanda wannan miliyan 10 an sa ta ne saboda su 'yan kwamiti da tare da al'umma su riƙa identifying ɗin wani irin aiki ne ɗan ƙarami wanda gwamnati za ta iya ba su su yi, sai su turo mana nan mu ba su clearance su ɗauki kuɗin nan su yi. Kaga wannan ci gaba ne wanda aka yi dan saboda mutane su kawo ma kansu ci gaba, an ba su gwamnati. Kuma wannan approach ɗin shi muke kira bottom up approach, ta yanda mutane za su riƙa taking ownership, ta yanda mutane za su zamo suna yin abubuwan da suke so na more rayuwa a yankinsu ba tare da wani ya zo ya yi masu ba ta hanyar za a ko suna so ko ba sa so. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da muka fara yi kenan a wannan shiri na ci gaban al'umma. To in ka ƙirga za ka ga cewa ko taki kawai da nake maka magana yanzu, kowane mutum ɗaya zai samu taki buhu ɗaya. So in ka diba ko a nan wurin 36,100 zan ce ma. In ɗan taraktan nan da na ce za a raba, duk guda ɗaya mutum biyar ke mallakar ta. To in kai multiplying nan, zan ce maka lambar da za a samu wadda yanzu haka muke ƙoƙarin mu inganta a cikin al'umma ta hi sama da mutum 100,000 yanzu haka. Saboda in ka diba awaki za mu ba wa mutum 10 kowace ward. In ka ƙirga ko sunan mutum 10 a kowace ward, za ka ga mutum nawa ne aka ƙirga. Sannan kuma in ka diba shi ma famfo mutum biyar ke acquiring guda ɗaya. Shi ma in ka diba za ka ga cewa 3,610 so ka sa so biyar, ka ga nawa za ta kama maka. In ka saka haka for tarakta, za ka ga wannan number da za ka samu ta kai kimanin wajen 60,000 haka. Daga inda ka haɗa daga 36,000 ɗin nan is almost 100,000 da za ka ga cewa an shiga rayuwarsu. Kuma abubuwan da aka yi masu abu ne na rayuwa, saboda akwai mutane da dama da suka amfana da shirin nan wanda suka ce su sun yi shekara 40 suna noman rani amma ba su taɓa ganin ko ƙwarar fertilizer ba, amma yau ga su su ake nema ana ba su famfon noman rani. To saboda haka abu ne na jin daɗi wanda canji ya zo. Mutane da sai su ji an ce an saya an raba amma ba su ganin shi. Akwai ward ɗin da na je, mutum wani ya ce min, ya yi dariya ya kalle ni ya ce a dai zo a raba mana tiyoyi. To ka gani da kaina ma na ɗauka shi na je na kai mai taki buhu na aka raba shi gaban shi. To saboda haka abu ne wanda na ci gaba da ya zo, mutane da dama sun shiga ciki kuma suna son su shiga ciki, kuma yanzu aka fara. So saboda haka ba mu wata 2 da farawa ba, amma saboda muhimmanci da mai girma gwamna ya ba mu wannan shirin, ina ganin cewa amfanar da aka fara yi da shi ya nuna cewa anytime za ka iya ganin lambobin sun fara hitting millions millions in a short time. By the time ka ba da dubu miliyan goma goma nan a kowace ward, aka ce misali ka ce an gyara firamare ko an gyara wani famfo da mutane ke shan ruwa, sai ka iya kai iya makin ka ga mutum nawa ke shan ruwa a wurin, sannan sai ka ga mutum nawa ka ɗauka abin. Kuma abin nan zai ƙara mana a danƙon zumunci a tsakaninmu, saboda ko da a ce tsakanin ni da kai ba mu gaisawa, ba mu mutunci, amma ɗanka sai ya je rafi, ɗana sai ya je rafi. In na zo na tambaye ku na ce mene ne matsalar ku, dole ka ce min ruwan sha, kuma shi ma dole ya ce matsalar ruwan sha ce. So daga inda kuma aka samo muku matsalar, saboda wannan ɗan kamanceceniyar da kuka yi, sai ga an fara gaisawa. To irin wannan muna tunanin cewa zai ƙara mana abin da ake kira social cohesion, understanding juna tsakaninmu, kannan kuma ya kasance mutual existence da relationship ɗinmu ya ƙaru a cikin al'umma. Kuma muna tunanin cewa ta wannan hanyar ce mutane za su ƙara ganin wasu ci gaba ta hanyar inganta security, ko in ce tsaro a yankunansu. A lokacin ne za ka ga cewa abin da ya shahe ka ya shahe ni. Yanzu akwai mutane da yawa da suka yi benefiting daga project ɗin nan, za su ce maka ƴan uwansu sun yi nominating ɗinsu, su lokacin suna kasuwa, ko kuma su ce maka su sun tafi gona, amma saboda an san su manoma ne aka yi nominating ɗinsu, aka kuma ba su wannan abubuwan. Saboda haka suka zo suna ansa kuma suna jin daɗi. Sai kai imagine wanda aka yi ma haka ya ga abin da zai cuta wannan ɗan uwan shi a cikin community ɗin, ai kaga sai inda ƙarfin shi ya ƙare. So irin wannan al'ada ce, ko kuma in ce behavior ce, mai girma gwamna yake son ya dawo da ita cikin al'umma.
ta yanda za mu riƙa fahimtar juna, mu kuma riƙa yi ma juna uzuri, kannan kuma ya kasance muna ganin su wane ne suka cancanta a taimaka musu. Yanda da siyasa ta rarraba al'umma, yanzu yana son ya haɗa kan al'umma, ya kasance kansu haɗe yake, kuma sun san me yake damun su, kuma me za suke son a yi musu. Wannan shine abin da muke. To alhamdulillah, shi kiran da nake yi guda biyu ne, ko in ce uku, ko a ko da wani lokaci. Na ɗaya, duk shiri da ya zo yana da kyau mutum ya mashi kyakkyawar fahimta, kyakkyawar fahimta ta yanda za ka ba shi muhimmancin duk da ya kamata. Na biyu, muna neman haɗin kai, saboda dole idan har ba a haɗa kai aka ba mu gudunmuwar da ta kamata ba a wurin yin ayyuka, kamar misali kwamitocinmu da suke a ward ward, in ba ku ba su haɗin kai suka zo wurin meeting, kuka zo wurin meeting kuka faɗi matsalar ku ba, ta ya za a yi su reporting mana wannan matsalolin? Ko kuma in kuka ga abubuwa na tafiya ba daidai ba kuma ba ku faɗa mana ba, to ta yaya za a yi mu san abubuwan ba su tafiya daidai? To saboda haka muna son mutane su yi open up, su accepting wannan abun, su kuma taimaka mana wurin gaya mana matsaloli, kannan kuma su participating dumu-dumu cikin wannan program ɗin don ganin cewa program ɗin ya samu gindin zama, an kuma aiwatar da shi ta yanda ya kamata. Sai na uku, abin da nake cewa a koda wani lokaci, sai mun yi ƙoƙari mun kau da son zuciya. Son zuciya shine zai ɗaya daga cikin abin da zai iya kashe mana abubuwa a koda wani lokaci. Dalili kuwa, idan Allah ya sa kai kana da halin da zaka ci abinci, amma kuma ɗan uwanka bai da shi, aka zo aka ce wanda zai ci abinci ake son a ba mawa, ai I believe zaka iya ɗaga hannu ka ce ɗan uwanka shi ya kamata a ba mawa. Ta hanyar ne kawai da kai da shi ɗin dukkan ku za ku amfana da wannan shirin. Amma idan ka zo ka ce kai ka cancanta alhali baka cancanta ba, ko kuma dole sai naka ya amfana ba tare da ka kalli wani ba, to gaskiya baka yi wannan shirin adalci ba. Saboda haka muna son daga mu kanmu ma'aikatanmu da su kansu iyayen ƙasa da membobin wa'annan kwamitocin da 'yan siyasa gabaki ɗaya, da Allah da Annabi, kan wannan shirin ya kamata mu ɗan rage son zuciya, mu taimaka ma al'ummar mu don ganin cewa mun inganta rayuwarsu, mun kuma inganta yanayinsu da kuma muhallinsu da suke zama. Wannan shine saƙon da ke gare ni. Wato shi wannan program an yi shi ne, tsarin shi akan aiwatar da shi ta hanyar kwamitoci guda uku. Akwai kwamitin zartarwa wanda yake samun jagoranta daga mai girma gwamna, sai kuma kwamitin tsare-tsare wanda mai girma deputy gwamna yake jagoranta, sai kuma community level committee wanda shi kuma yake a nan ward level, ko in ce a community. Kuma shi wannan community level committee ɗin an haɗa shi ne ta hanyar samun mutum uku daga local government, sannan kuma akwai iyayen ƙasa representative ɗinsu, sai kuma akwai limamai na Izala da na ɗariƙa, sannan akwai malamin makaranta, malamin gona, akwai kuma malamin lafiya a ciki, akwai representative ko in ce wakiliyar mata, akwai wakilin matasa, akwai kuma dattijai guda uku da za a zaɓo daga cikin al'umma, ko in ce mutane za su zaɓa su kasance a cikin shi. Kannan kuma akwai kansila, shi ma memba ne a cikin wannan abin gannan kwamiti. To shi wannan kwamiti ɗin bai iya yin komi sai ya yi taro da al'umma. Abin da ake so, ko dai in aka ce masu menene needs assessment ɗinsu, menene buƙatar wurin, ya kamata a ce sun je sun faɗi kaza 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 kaza, sai su tara al'umma su ce, shin kun yarda matsalar mu ruwa ce? Ko kuma a'a, a tara al'umma su da kansu su ce ga matsalolinmu da muke buƙata a cikin wannan cikin a miƙa su domin a zo a aiwatar mana. Ko kuma ya kasance in wani shiri ne za a amfana da shi, ya kasance su ne za su ce, a'a, mun san wane manomi ne, in aka taimake shi da galma, ko aka taimake shi da iri, ko in aka taimake shi da taki, to gaskiyar magana zai taimaka mashi ƙwarai da gaske ya improving productivity ɗin shi, ko in ce ya taimaka mashi wurin bunƙasa noman shi. To idan wannan kwamiti ɗin ba a yadda ya zanna ya tsara ba, duk abin da aka tsara aka je wurin al'umma suka yi, to shine za a ba mu iyayen ƙasa su validating, su yi signing, a kawo mana a matsayin shine abin da al'umma suke so. Duk wani tsari da aka ce an je an yi, in aka je aka yi ba cikin wannan tsarin ba, to ba haka ba ne. Mu taswirar mu ta ba da cewa sai an yi taro na taron al'umma na wannan yankin, An gaya musu ga abubuwan da aka zo da shi, su da kansu sun faɗa, sun ce wane ne ya kamata ya amfana, ko kuma a'a, matsalar mu kaza ce. To saboda haka wannan, based on wannan, za a turo mana har da evidences ɗin cewa an zanna da al'umma ta hanyar miƙo mana bidiyo ko kuma mai that is hoto mai motsi, ko kuma ta hanyar bamu da kuma bamu minute na meeting da wanda in za mu ga da wane da wane da ciki da hotuna lokacin da aka yadda cewa i matsalar mu rijiya ce ko matsalar mu asibiti ne muke neman a yi mana. So wannan shine ta hanyar da muke bi muke gano a problems ɗin al'umma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A alal haƙiƙa al'ummar jihar Katsina suna jin daɗi kuma sun gamsu da salon shugabanci da jagoranci na jagoran mu Dr. Dikko Umar Radda, CON PhD kuwa, Allah shi ƙara yadda a gare shi. A samun Malam Dikko Umar Radda a matsayin jagora ko kuma shugaba a jihar Katsina ba ƙaramin kuwa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba ne taimakon shi. A ba da kawai ba don kuma ba, dama al'ummar jihar Katsina sun daɗe suna addu'a, suna neman Allah ya kawo musu shugaban da zai da su cikin yanayi na matsi da suke fama da shi. To kuma Allah maji a roƙon bawa, Allah ya karɓa wannan addu'a, shi yasa ya kawo musu Dikko Umar Radda. Lokacin da Malam Dikko Umar Radda kuma na takara ya ce, Allah, idan ba mu iya, idan ka san muka a shi mulkin da ba za ka shiga cikin ruwa ba, Allah ka ba wani da iya. Allah ya ɗauka ba shi, lalle ko Allah ya tabbatar ma duniya cewa to ya karɓi duk wala addu'a Dikko Umar Radda, kuma Dikko Umar Radda zai iya wannan mulki da ake yi. So ka duba ga irin ayyukan alkhairi da ake shimfiɗawa a jihar nan, wanda wannan ya bayu ne da irin ɗaukar shawarar da Malam Dikko Umar Radda yake yi da kuma irin commitment da yake sanyawa wurin ganin cewa an kawo ayyuka na ci gaba da kuma gina al'umma a kansu. Duk inda muka je muna hira a matsayin mu na yaran mai girma gwamna, muna haɗin maganganu guda ɗaya zuwa biyu cewa kalma ɗaya ce ko kuma kalma biyu ce dukkanin ta idan aka baze ta, to Malam Dikko Umar ba ka taɓa ji ya ce ya gaji a kanta. Dukkanin abin da ya shafi al'umma, Malam Dikko Umar Radda ba ka taɓa ji ya ce ban iya ko na gaji. Wannan kalmar guda biyu to kalmi ku riƙe ta ku 'yan jarida, ku sani cewa dukkanin abin da ya shafi al'umma, Malam Dikko Umar ba zai gajiya ba kuma baya gajiya. A ka duba ga yadda wannan hukuma ta Community Development Program, wannan shiri da ya ƙirƙira domin ganin cewa an ɗauki gwamnati an miƙa ta kacokal ga mutane. Dama shi Dikko Umar Radda mutumin talakawa ne, kuma talakawa sun kawo shi, kuma talakawa suna jin daɗin abinsu. Don haka shi ma yake saka masa da alkhairi, ɗauki wannan gwamnati ce to sai ku kuma ta miƙa ta wurin ku, ku yanke decision, ku yi abin da kuke so a muku, domin dan ku ake yi, kuma mun yi maka alƙawari da ku za mu taimaki hidimai, za mu riƙe ku sa amana. Ga shi muna aiwatarwa, kuma al'umma suna gani suna son a alisun barka. Abin da ya sa yanzu haka Malam Dikko Umar da wannan satin ya tafi ya tafi domin nemo wa jihar Katsina hanya ta ɓalle mai ɓullewa, wanda a cikin na ɗaya daga cikin abin da ya shafi wutar lantarki wanda an tafi. Da duba ga yadda Malam Dikko Umar ya fara a kwamishinan na wannan mashina masu amfani da hasken rana, wanda ga sa an fara bada guda biyar, an ce su je su fara kafin gwamnati ta shiga cikin wata sun za ta kawo musu. Su kan irin wannan abubuwan na alkarai da gwamnatin jihar Katsina ta jagorancin Malam Dikko Umar ana yin su ne domin a gina al'umma, domin a kawo musu taimako, domin a inganta musu rayuwa, ba don wani abu ba. Su kaga wannan ya sa ka cewa al'umma ko da suna Allah sun barka, suna godiya, kuma suna godiya a kan irin tsarin da ake musu a jihar nan. Ka tsira ku? To shi yasa ga dukkan abin da ya shafi jama'a, za ga cewa dukkan inda Malam Dikko Umar ɗaya gitta, al'umma ji suke kamar su kama su ɗauka su kai gida su ɓoye, saboda suna ganin Allah ya kawo musu gwamnati wanda yake son su, wanda shi ma ya suke son shi, wanda yake shiga cikin lamuran su, wanda yake kawo musu agaji a duk lokacin da suka buƙata. Yana daga cikin halayen Malam Dikko Umar Radda. Domin da social media da aka ɗora Malam Dikko Umar aka haɗu matsala a wuri, Malam Dikko Umar zai notice wannan matsala, ya je kuma ba damar domin a ji a sanya za a warware wannan matsala ta al'umma. Su kaga al'umma su ne ga Malam Dikko Umar Radda. Shi za kake ganin yan jam'iyyar adawa kowa ya haƙura ya taho ya bi Malam Dikko Umar Radda ana tafiyar nan. A da muka je in ga mun an mutum sama 60,000 waɗanda suka dawo jam'iyyar APC nan gidan gwamnati, mun tara su, shugabannin su, mun karɓe su. A ƙaramar hukuma ta jiya ta Jibiya, jiya na karɓi mutum sama da 2,000 ta da jigajigan jam'iyyar APC, har da tsohon ɗan majalisar tarayya wanda shi ba barin jam'iyyar ba, yana jam'iyyar APC, amma ya fi shi ne saboda azaba da wasu bayan Allah suka bashi. Amma ganin yadda Malam Dikko Umar ake kawo ɗauki, ke gina al'umma, ke taimakon su, ce idan ya koma gehe bai zo ya kama aka taimaki Malam Dikko Umar ba, to yana ganin ya ci amana al'ummar shi.
So don haka muna kira ga al'ummar su gaba da addu'a, suna gwamnatin fatan alkhairi. Malam Dikko Umar ɗan zama su da alkhairai, kuma insha Allahu yanzu wannan ɗan ɓaci muka sa wanda jama'a suke ba da labarin cewa a duk Najeriya ba su ga inda ake aika domin a taimaki al'umma ba kamar Malam Dikko Umar a nan jihar mu. So don haka mu kawai kira magana su ci gaba da mashi addu'a, kuma Allah kar ka Malam Dikko Umar da shi da shi yanda ka shiga ka saba shiga cikin hudun shi, Allah kar ka gajiya da shi, Allah ka taimake shi. Al'ummar jihar Katsina, ku yi haƙuri. A mai goyo kake ga jijjiga wata ɗauki zai zama mutum. In Allah ya soya da yanda Malam Dikko Umar yake ƙoƙarin faranta mishi, mu yake ƙoƙarin faranta mu mabiyan shi da talakawan jihar nan, in Allah ya soya da haka Allah zai duba ya taimake shi zama shugaban ƙasar Najeriya. Ya Allah, dukkanin abin da zai faru, Allah muna roƙon ko ta wace hanya ce, Allah ka sa Malam Dikko Umar ya zama shugaban ƙasar Najeriya domin ya gyara mu noman mu, ya inganta mu tsaro, ya inganta mu harkar lafiya, ya samu matan mu abin yi, ya samu matasan mu sana'a yi, ya kawo mana dukkanin alkhairai domin inganta da kuma gina wannan ƙasa ta mai albarka. Assalamu alaikum.